Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Manazarta kasuwannin hannun jari sun ce kuɗaɗen intanet na cryptocurrency sun tafka asarar kusan dala tiriliyan 2 tun bayan ƙololuwar da suka kai a watan Oktoba bara. Fitaccen kuɗin nan na Bitcoin ya faɗi matuƙa tun bayan da Shugaba Donald Trump ya naɗa Kevin Warsh a makon jiya a matsayin sabon shugaban Babban Bankin Amurka. Ana dai sa ran Warsh zai rage yawan ajiyar kadarori da babban bankin ke riƙe da su. Haka kuma farashin hannayen jari ya ci gaba da faɗuwa biyo bayan damuwar da ake da ita kan tsadar kuɗin ƙirƙirarriyar fasahar AI. Hannayen jarin kamfanin Alphabet ya samar da Google, wato wanda ya samar da Google, sun faɗi ƙwarai bayan da ya bayyana cewa yana sa ran kashe kusan dala biliyan 200 kan ayyukan fasahar AI a bana. Zauren bunƙasa tattalin arziki na duniya, wato World Economic Forum, da ke shirya taron shekara-shekara na shugabannin siyasa da na kasuwanci a birnin Davos na Switzerland, ya ba da umarnin gudanar da bincike mai zaman kansa kan ma'amalar shugabansa kuma babban daraktan zartarwa da marigayi Jeffrey Epstein da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara. Børge Brende ya amince cewa ya ci abinci tare da Epstein sau uku a shekarar 2018 da 2019, sa'annan ya yi mu'amala da shi ta imel da saƙonnin waya. Brende, wanda shine tsohon ministan harkokin waje na Norway, ya ce yana maraba da binciken tare da jaddada cewa bai san komai ba game da ayyukan laifin Epstein a lokacin da suka haɗu. An bayyana cewa ambaton sunan a cikin takardun Epstein baya nufin an aikata laifi. Amurka da Rasha sun amince da ci gaba da tattaunawa tsakanin manyan jami'an rundunoninsu. Tattaunawar tsakanin sojojin ɓangaren biyu ta kasance bayan yaƙin da ya haifar da rushewar Tarayyar Soviet, inda aka dakatar da ita a 2021, yayin da dangantakar Amurka da Rasha ta taɓarɓare gabanin mamayar Ukraine.
US says high-level military-to-military dialogue between
A cewar wakilin BBC, Amurka ta ce tattaunawa tsakanin rundunonin sojin ƙasashen biyu na da muhimmanci kuma za ta sake ƙarfi tare da tabbatar da ɗorewar zaman lafiya a duniya. Fadar Kremlin ta ce Rasha za ta ci gaba da magana muddin Amurka ta mayar da martani cikin fahimta kan shawarwarin da ta gabatar game da yarjejeniyar New START kan makaman nukiliya wadda wa'adinta ya ƙare. To, labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya ce ƙasarsa a shirye take ta shiga tattaunawa da Amurka, amma ya jaddada cewa hakan dole ne ya kasance ba tare da matsin lamba ko sharuɗa ba. Shugaba Donald Trump ya ƙara ƙarfafa kalamansa kan tsibirin da 'yan gurguzu ke mulki, inda ya yi barazanar ƙaƙabawa ƙasashen da ke samarwa Cuba man fetur haraji. Yawancin man da Cuba ke samarwa na fitowa ne daga Venezuela, inda yanzu Amurka ke sa ido akan fitar da man ƙasar. A daren jiya kuma Cuba ta sake fuskantar katsewar wutar lantarki, inda ya fi shafar gabacin ƙasar da babban birnin Santiago de Cuba. An sayar da wani katafaren zanen kafar mutum da aka yi na fitaccen mai zanen nan Michelangelo a wani gwanjo da aka gudanar a birnin New York kan fiye da dala miliyan 23, adadin da ya zarce ƙimar da aka yi masa tun farko sau fiye da 10. Masana na ganin cewa wannan zanen, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a baya, na daga cikin farkon zane-zanen da Michelangelo ya yi. Baya ga katafaren wani zane da ya yi na sashen ɗaya daga cikin babban cocin Sistine Chapel da ke fadar Vatican. Mai sayar da zanen, wanda ya nemi a ɓoye sunansa, ya shaidawa gidan gwanjon na Christie's cewa zanen ya kasance mallakin iyalansa tun ƙarni na 18. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ahmad. Shugaba Donald Trump ya gargaɗi jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Ƙasashen biyu sun yi saɓani game da zaɓin wurin da za a zauna domin tattaunawar. Ga rahoton Amina Salu Ɗantata.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce za a fara taron da safiyar Juma'a a birnin Muscat, inda jami'an Amurka ma suka tabbatar da cewa a nan za a gudanar da tattaunawar.
Wani jami'in diflomasiya ya musanta cewa an dakatar da tattaunawar tsakanin Tehran da Washington a hukumance, sai dai ya tabbatar da samun tsaiko a safiyar Larabar da ta gabata. Jami'an Amurka uku sun kuma tabbatar da sahihancin rahoton shafin labarai na Axios da ke cewa an sake komawa kan teburin tattaunawa da yammacin ranar ta Laraba bayan da wasu shugabannin ƙasashen Laraba suka buƙaci gwamnatin Trump da ta janye barazanar da ta yi na ficewa daga taron. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shaidawa taron manema labarai cewa wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya shirya ganawa da jami'an Iran a Turkiyya da wakilan sauran manyan ƙasashen da ke yankin. Rubio ya kuma nanata cewa domin tattaunawar ta kai ga samun wani abu mai ma'ana, ba za su iya mayar da hankali kan shirin nukiliyar Iran kaɗai ba, kamar yadda jami'an Iran suka buƙata. Dole ne su haɗa da wasu abubuwa kamar nau'ikan makamai masu linzami da ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a faɗin yankin da shirin sunan nukiliya da kuma yadda suke tafiyar da al'ummar ƙasar su. Iran ta dage cewa shirinta na sarrafa uranium na zaman lafiya ne, kuma ta musanta cewa tana neman ƙera makaman nukiliya.
Rahoton Amina Salu Ɗantata. Za mu je Najeriya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake game da kasancewar sojin Amurka a ƙasar. Tana mai cewa haɗin gwiwar tsaro da Washington na nan daram kamar yadda aka tsara cikin gaskiya da mutunci tare kuma da la'akari da 'yancin Najeriya. Ta nanata cewa za ta ci gaba da karewa tare da mutunta 'yancin ƙasar a duk wani aikin haɗin gwiwa da wata ƙasa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin wata sanarwa da hedkwatar tsaron Najeriya ta wallafa a shafinta na X, ta ce rahotannin da kafofin yada labarai suka rawaito a baya-bayan nan game da sojojin Amurka da aka tura zuwa ƙasar sun yi wa alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu mummunar fassara, musamman kan batutuwan da suka shafi aiki tare da mara wa juna baya. A cewar hedkwatar tsaron, haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen biyu ya shafi ba da horon soja da musayar bayanan sirri da ba da tallafin kayan aiki da kuma tattaunawa da juna akan yadda ƙasar za ta shawo kan matsalar 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro. Ta kuma ƙara da cewa dukkanin ayyukan an yi su ne bisa la'akari da manufofin ƙasashen biyu da kuma tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya. Tun farko ministan tsaron Najeriya General Christopher Musa mai ritaya ya shaida BBC cewa wata ƙaramar tawagar sojan Amurka ta soma aiki a cikin ƙasar. Ya ce sojojin za su taimaka wa Najeriya wajen samar da horo ga sojojin ƙasar, ko da yake bai ƙarin haske akan adadinsu ba da kuma tsawon kwanakin da za su yi a cikin ƙasar. A ɗayan ɓangaren, babban kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka, wato AFRICOM, General Dagvin Anderson, ya ce ƙasarsa ta tura da sojojinta ne bisa buƙatar da Najeriya ta gabatar mata. Kuma taimakawa ƙasar da bayanan sirri shine abin da sojojin za su fi ba fifiko. Hedkwatar tsaron Najeriya dai ta ce za ta ci gaba da kare martabar yankunan ƙasar yayin da take aiki da abin da ta kira amintattun abokan aiki domin ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar. Najeriya dai da Amurka sun shafe tsawon shekaru suna aiki tare akan batutuwan da suka shafi tsaro. Ayyukan haɗin gwiwa tsakaninsu ya haɗa da samar da horo kan yaƙi da ta'addanci da musayar bayanan sirri da kuma shugabanci, wanda galibi ke gudana ƙarƙashin jagorancin rundunar sojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM.
Rahoton Raliya Zubairu. To har ila yau muna Najeriya. Hukumomi a ƙaramar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara sun ce 'yan bindiga sun kai hare-hare kan wasu ƙauyuka da ke yankin a jiya Laraba, inda suka kashe mutane fiye da 10 tare da garkuwa da wasu. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar dai sun kai hari ne kan ƙauyen Yashi. Haka kazalika sun fatattaki al'ummomin ƙauyuka kusan shida tare da kafa sansani a ƙauyen Kurfa. Sun kuma kai hari kan wasu 'yan kasuwa daga ƙauyen Kyaram da ke dawowa daga kasuwar Maga. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Bayanai da na tattaro sun bayyana cewa maharan sun kai hari ne a garin Yashi da misalin ƙarfe 10 na daren jiya Laraba. Wani mazaunin garin da ya buƙaci a sakaya sunansa ya yi min ƙarin bayani.
'Yan bandit sun shiga cikin garin jiya, sun ɗauki mutum uku, sun kashe mutum guda. Sannan sun tai garin Kurfa, sun ƙone gidan wani Alhaji Abu. Yanzu halin da ake ciki, suna nan cikin garin Kurfa. Sannan garuruwan mutum daga Ruwan Rana, Gasa Hula, Kurfa, Mai Zago, Dogaye, Yashi, Yashin Makera, Tungar Duci, duk mutanen su sun wace ke, babu kowa cikin garin nan.
To garin da kace suna nan yanzu haka, kamar suna nan suna ayyukan ta'addanci ne ko kuma dai sun samu wuri sun zauna a nan din ne?
Suna nan cikin garin yanzu, suna nan cikin garin Kurfa.
E to kamar suna mene kenan, al'ummar suna nan a yankin ko kuma dai ba kowa?
Al'umma babu kowa, an bar musu gari, babu kowa sai wanda sun kaga dama suka yi.
To kamar jami'an tsaro sun san da hakan abubuwan da ke faruwa?
To gaskiya jami'an tsaro ba su da labarin abin da ake ciki yanzu. Don ban mu ba ga hilin tsayawa mu kira wani jami'in tsaro ba. Muna da matsalar network can yashin.
To kamar an san su wane ne kuma daga inda suke fitowa?
E to inda suka fitowa dai nan suka fitowa dajin Gwashi, ƙasar Gando. Su biyo nan hanyar wata hanya da aka ce ma gona ɗan sarki.
Shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum, Alhaji Umar Faruk, ya tabbatar da hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa ƙauyukan yankin, inda ya ce a yanzu haka suna cin karensu babu babbaka saboda ƙarancin jami'an tsaro.
Mafi yawancin ƙauyukan da a ƙasar Bukuyum ko ina 'yan bindigan nan suna tafiya suna yawon su freely, babu wani challenging. Duk inda sun ga dama shiga suke. Ina mai tabbata miki duk inda sun ga dama da sun ci ga inda za su tafiya, tafiya za su yi kuma su yi abin da suke yi su tafiya su, babu abin da muke yi musu. Muna cikin halin ha'ula'i.
Kamar babu jami'an tsaro a yankin ne ga baki ɗaya ko kuwa?
Akwai jami'an tsaro, amma ina mai tabbata miki mutanen nan suna da makaman da jami'an tsaron da a wurin nan ba su su.
Ya kuma tabbatar tare da yin ƙarin bayani game da harin da aka kai wa 'yan kasuwan Kyaram.
Jiya bayan sun mutanen Kyaram da Ruwan Kura sun je cin kasuwar Gadar Zaima. Dama normally abin da suke yi duk sati za su yi haɗa kamar mashin 50 su je tare su dawo tare. Unfortunately jiya sun dawo sai a shi ɓarayin sun kwanta musu. Suna tahowa kawai su sun ka buɗe musu ainihin wuta. A hakikanin wayanda aka kashe mutum 10 aka kashe, wanda ba a yi awa ɗaya ba da ƙari jana'izar su. Yau da safe an ka je an ka nemi gawawwakin su a cikin daji. Sannan har yanzu ba a ga mutum huɗu ba, su huɗu ɗin ana sa ran su sun je da su.
Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan bindiga. Ko a shekarar da ta gabata, ɗan majalisar da ke wakiltar Bukuyum ta Kudu ya yi iƙirarin cewa kusan kashi 70 na mazaɓun da yake wakilta na ƙarƙashin ikon 'yan bindigar. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da sashen Hausa na BBC.